Me yasa EFCC sun fi kama mutanen arewacin Najeriya kuma oppositions wanda suke adawa 'yan arewacin Najeriya, amma ba sa kama mutane daga yankin Southwest, yankin Yarbawa? Me yasa? Me yasa an fi kama mutane daga yankin arewacin Najeriya? An kan so a kama Okowa, tsohon mataimakin Atiku Abubakar wanda ya masa mataimaki a 2023 kuma tsohon gwamnan Delta State, amma an sake shi. Ana zargin shi da trillions of nairas, amma an sake shi. An so a kama Emmanuel Udom na Akwa Ibom, shi ma ba a kama shi ba, yana goyon bayan gwamnati. Ko mutum ƙwaya ɗaya daga Southwest EFCC ba su kama shi a matsayin ana zargin shi ko money laundering ba ko kuma sata, ba a kama shi ba. Me yasa ɓarayi daga arewacin Najeriya ne? Me yasa ɓarayi daga arewacin? Shin mutanen Southwest, mutanen ɓangaren inda shugaban ƙasa ya fito, su ba sa sata ne? Su mutanen kirki ne, amma mutanen arewacin Najeriya manya yawancinsu mutanen banza ne? To maganan gaskiya, in duk wani mai hankali, mai hangen nisa, mai tunani, mai amfani da cerebral nashi ya yi tunani, mai using empathy of imagination ɗin shi ya zauna ya gane wannan dalili. Yankin arewacin Najeriya shine yankin da aka fi samun vote na zaɓe. A yankin ne idan ka yi winning ɗin zaɓe, ka ci zaɓe shugaban ƙasa a Najeriya. Kuma wannan yankin ne ake so a yi amfani da EFCC agency saboda a tsorata wayansu mutane, sai su ba da haɗin kai su bi wannan gwamnati. Sai ya zamana babu 'yan adawa, duk wani babba ɗan adawa babu shi daga wannan yankin. An yi negotiating da shi, yana bin bayan gwamnati ko kuma yana goyon bayan gwamnati. Gwamnati za ta samu abu mafi sauƙi wurin hanyar winning zaɓe. Waton mutanen yankin suna da tasiri wurin wa zai zama president a kowane lokaci ko kuma lokacin zaɓe. Amma idan mutanen yankin suka nuna cewa ba sa tare da kai, to za ka iya faɗi a zaɓe. Wannan shine dalilin da ya sa ake kama su, saboda a rage musu ƙarfi. Idan an rage musu ƙarfi, ba abin da za su ce. Shine dalilin ko me? Ni ban fahimta ba. Saboda har yanzu ina so in fahimci cewa shin ɓarayi mutanen 'yan arewacin Najeriya ne kaɗai ɓarayi, ko kuma ɓarayi ana iya samu daga kowane yare, kowane addini, kowane yanki ana iya samun ɓarayi? Abin da nake so in fahimta, because ni abin da na fahimta, in dai ɓarawo ne za a iya samun shi a ko'ina. You understand? A kowane yare, a kowane wuri za a iya samun shi. Amma in an zo an ce za a yi fighting corruption, ba zai zama selective fighting ba. Wato waƴansu mutane ne kawai ake so a ga bayansu. Amma waƴansu mutane, wannan yare na ne, waƴannan mutane na ne, ba zan taɓa su ba. To abin da gwamnatin nan take, abin da wannan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take shine polarizing sectionalism. Wato polarizing sectionalism, wato ɓangaranci. In fact, na gaya muku cewa tun da aka kafa Najeriya ba a taɓa samun gwamnatin da take da ɓangaranci da nuna ƙabilanci kamar wannan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba. Wannan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu tabbas ta nuna tana selective fighting against terrorism. You understand? Na farko shine against cin hanci da rashawa, kai sorry. Selective fighting against cin hanci, corruption, cin hanci da rashawa. Me yasa na faɗi haka? An kama wancan, an yi negotiating ɗin shi. Wannan kuma har yanzu yana prison. Yanzu ku duba case ɗin Malami. Case ɗin Malami, ko ka yi ko ka san cewa in Malami yana da laifi, to tabbas gwamnati sun yi negotiating da shi ya koma jam'iyyar APC, ya ƙi ne. Shi yasa har yanzu ake tsare da shi. Tambuwal da aka kama shi, Tambuwal da aka bi shi aka mishi tambayoyi, Tambuwal ya ce ba zai koma jam'iyyar APC ba, duk abin da zai faru ya faru. An kama Tambuwal daga arewacin Najeriya, an kama Malami daga arewacin Najeriya. Ga maganar case ɗin Sule Lamido, duk ba wai na ce ba su da laifi ba. To me yasa sauran case da suke da case, pending case a EFCC, su ba a tada case ɗinsu ba? Sai wa'innan mutanen.
Sai wayannan mutanen 'yan arewacin Najeriya musulmai su ne aka sa musu ido? Shine tambayan, har yanzu ban gane ba. Shi yasa na ce muku wannan gwamnatin ba taɓa samun gwamnati mai ɓangaranci da ƙabilanci kamar wannan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba. Insha Allah wannan gwamnati ta zama tarihi kuma 2027. Allah ya kai mu 2027.